Gani, bidiyon mu ne zai bayani ne akan wata muhimmiyar hanya da za ta taimaka wa matasan mu yanzu nan wajen samun aiki a intanet da samun kuɗi da kuma kuɗin da zai iya riƙe su. Ana magana kuɗin da zai zama kamar albashin mutum, mutum zai iya samun kamar 30,000, 40,000 a wata cikin sauƙi. Don haka bidiyon mu na yau yana da matuƙar amfani. Idan Allah ya sa ka haɗu da wannan bidiyon, ka haƙura ka kalle shi daga farko har ƙarshe, saboda yana da matuƙar amfani. Don haka sai a biyo mu cikin bidiyon. Kamar da kuka sani, karamar channel ɗinmu tana ɗan yin bidiyoyi akan yadda ake neman kuɗi a intanet da sauran abubuwa. Da haka yanzu haka mun saki wani bidiyo, zan ajiye muku link ɗinsa a ƙasa, wa'inda ba su samu damar kallon sa ba sai su je su kalle shi. Assalamu alaikum warahmatullahi, amma barkamu da sake saduwa da ku a yau a wani sabon bidiyo. Kamar yadda muka sani, yanzu haka duniya tana ƙara ci gaba, abubuwa suna ta ƙara faruwa. Kamar yadda muka gani, yanzu za ku ga cewa yawan samun aiki a gwamnati ya ragu sosai sosai sosai. Babban abin da ya ji hankali na zan yi wannan bidiyon, kwanan nan na ga wani hoto na wani bawan Allah ya gama digiri har ya NYSC ba, kamar yadda kuke gani, sannan wai ya kona hotunan nasa. Labari na gani a intanet, ban sani ba ya tabbata ko bai tabbata ba, ya kona takardunansa na karatu saboda irin yadda aikin yi ko wani abu makamancin haka yake ta wahala bayan mutum ya gama karatu. Kamar yadda ku sani, yanzu mutum da wuya a unguwarsu ya rasa wanda ya gama karatu bai samu aiki ba. To don haka menene yake jawo wa'annan matsatsalu na rashin samun aiki? Shine ci gaban da zamani yake samuwa. Yanzu idan muka duba, yanzu zamu ɗauka kamar manyan kasuwanni, za ga suna amfani da intanet. Maimakon yanzu a ce kasuwa tana da yaron shago, tana da mai sai da kaya, tana wani shagon ya kai a ce yana da ma'aikata 15 ko 20, amma daga ammar website, wannan website din ya maye gurbin mutane 20. Balantana kuma irin manyan ƙasashen da suka ci gaba irin su America, su Japan da sauran abubuwa, za ga hotel, complete hotel, babu mutum da yake aiki, dukansa robot ne suke aiki. Robot ne mai kawo abinci, robot ne mai sauƙaƙa, robot ne mai ma komai da ka sani. Yanzu an kai matakin da har mutum yana da irin gida wanda irin idan kuna so za mu yi bidiyo mu tattauna akan irin gidajen zamani da zan zo a gaba, wanda gidanka zai faɗa ma me yake faruwa da sauran abubuwa makamantan haka. To idan ka duba irin wayannan, yana rage yawan samun aikin yi da yawa. Yanzu sai ka je waje, kamar yadda za ku ga yanzu hatta irin bodyguard, yanzu irin shugabannin wasu ƙasashen an fara musu robot da zai zama bodyguard din su, ma'ana robot shine zai kare su. Yanzu kaga idan akwai robot, kaga mutum ba zai wannan aikin ba. Da haka daga lokacin da aka fara samun irin abubuwan nan, ayyukan yi za su na raguwa a ƙasa, sannan kuma a nan ayyukan yi za su na karuwa a intanet, saboda yanzu komai zai koma intanet. Shi kansa robot din za ga mutane ne daga ƙarshe za su na haɗa shi, kwamfutocin mutane ne za su na control ɗinsu. Don haka yanzu ayyuka a intanet za su fi yawa sama da wannan. To tun kafin abin ya yi nisa mutane su sha wahala, muka ce bari mu yi bidiyo mu fara nuna wa al'ummar mu saboda su zo a yi wannan tafiyar da su. Kamar yadda kuka sani, a hanyar samun kuɗi a intanet tana da yawa. Don haka mun shirya ɗamara cewa za mu na ɗaukar ta ɗaya bayan ɗaya muna sanar da mutanen mu ita tun daga farko har ƙarshe. Yanzu kwanan nan za mu fara training da ƙarfi don muna sanar da mutanen mu hanyoyi. Hanyar da za mu yi bayanin ta a wannan lokacin ita ce hanyar website, saboda ita ce hanyar da aka fi neman ta yanzu haka a duniya sosai, musamman a yankunan mu, saboda yanzu mutane suka fara wayewa. Kasuwanni, shaguna, gidajen rediyo, gidajen TV, ko ina za ka ga yanzu haka suna da buƙatar website da sauran abubuwa makamantan haka. Sannan mutane da yawa sun fara tuntuɓa ta, suna cewa suna buƙatar a musu website da sauran abubuwa makamantan haka. Don haka muka yanke shawarar za mu yi training akan yadda za mu koya wa mutum yadda zai haɗa website complete tun daga farko har ƙarshe, tun daga kan buɗe Gmail, siyan domain, duk abin da kuka sani ana yi a intanet, har ta kai ga yadda mutum ya yi apply a AdSense, da kusan hanyoyi huɗu da mutum zai iya samun kuɗi da website ɗinsa. Don haka yanzu abin da muke so da ku, za mu fara training, amma training din saboda za mu kashe kuɗi a cikinsa sosai, irin su siyan domain, su siyan template da sauran abubuwa. To don haka training din zai ɗan iya yin tsada sosai. Kuma yanzu mun san ana halin da mutane ba su da kuɗi sosai, watakila wasu suna da sha'awar abun amma kuɗin zai musu tsada. Da haka yanzu muka yanke shawara cewa ba mu san wa'anne kalan mutane ne suke bibiyar mu a channel ɗin nan ba, watakila akwai manyan mutane irin 'yan siyasa ko kuma manyan 'yan kasuwa. Da haka yanzu abin da muke roƙo da ku, bidiyon nan duk wanda Allah ya sa ya haɗu da shi, ya mana share ɗinsa ya je gun mutane da yawa. Idan mun samu wasu bayan Allah sun ɗauki nauyin wannan training ɗin, ma'ana idan muka samu wayanda za su yi taimako su taimaka mana da wani kuɗi da muke buƙata, to muna so training ɗin ya zama kyauta ne. Ma'ana mun yi shi ba wai mu ɓoye shi, duk wanda ya biya kuɗi mu bashi link. So muke mu yi shi complete kawai, duk wani ɗan uwa musulmi ko kuma bahaushe ya samu ya koya, saboda abin yanzu haka yana da matuƙar muhimmanci. To don haka yanzu muna buƙatar gudunmuwar ku. Abin da muke so da ku shine ku yi ta share ɗin bidiyon nan. Daga nan zuwa sati 2 za mu jira, idan Allah ya sa mun samu waɗanda za su ba da gudunmawa su taimaka da kuɗin su, har kuɗin kanku, duk wanda yake da sha'awa, ko 100 ko 50 ko nawa ne mutum zai iya taimako da shi, Zai taimaka da shi. Idan Allah ya sa a nan sati 2 mun samu kalar kuɗin da muke so mu yi training ɗin, muna so training ɗin zai zama free. Idan kuma mun samu rabi ne ma, kun ga kenan misali inda 5,000 za a biya, kaga yanzu sai ya dawo 2,500. Kawai dai muna so a ce an samu waɗanda suka taimaka suka biya kuɗin saboda ya zama kyauta. Da haka daga ƙarshe, duk wanda yake so ya taimaka, ga lambobinmu nan, tun daga kan wanda za a tuntuɓe mu ta WhatsApp, sannan kuma da Facebook page mu, sannan kuma da sauran irin wajajen da za a tuntuɓe mu. Don haka muna jira ku mana share, Allah ya sa ya je gun mutanen da za su iya ɗaukar nauyi. Kuma idan kuna da hali, duk wanda yake da hali ya wannan taimakon, saboda mu haɗa ƙarfi da ƙarfi mu taimaki al'ummar mu. A nan nake ce muku assalamu alaikum.